Kamar yadda kuke gani, kowane maraya zai amfana. Idan mace ce, za ta amfana da turmin atamfa da kuma masara da kuma kuɗin ɗinki da na cefane. Kuɗin mun sa su cikin envelope gudun idan aka ba yaro, kamin ya kai ma mahaifiya ta yi, ƙilan wani ya mai wayo ya zara wani abu ciki. Da haka mun sa kuɗin cikin envelope, mun liƙe envelope ɗin, kuma mun sa stapler.
Ba hukumar zakka zakka wai ka yi kokanton abin nan za a raba shi daidai ko ba daidai ba. In dai za mu zauna a matsayin abin da Allah ya sanar da mu, a matsayin nauyin da muka ɗauka da alhaki, mu ga cewa an tara zakka, wai a zo a raba ta ba da shari'a ta ce ba, to da ba mu da amfani, da kuma karatunmu bai da amfani. Kuma duk abin da mutum zai, in an ce ba bisa ga addini zai gudanar da shi ba, wallahi da saukar shi ya bari ya yi alheri gare shi. Don haka masu ba da zakka, ku ba wani kokanto ga wanda duk zai bayar. Da yawa wasu sai su ce suna ganin in an ba da zakkan nan ba daidai za a raba ba, son zuciya za a yi, ko kuma siyasa za a yi da zakka, ko menene. Wannan ba haka yake.
Jihar Zamfara, Sheikh Ahmad bin Umar Kano ma, mai girma zartaswa na hukumar zakka da wakafi ta jiha. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, kamar yadda
على نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, masu girma manyan bakinmu waɗanda a halarci a wannan wuri, ina gabatar da sallama ta addinin Musulunci da su kuma 'yan uwa waɗanda muka taru, uwayen marayu da wakilan marayu, 'yan jarida da dukkan waɗanda suke wannan wuri, muna gabatar da sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu wannan wuri domin gabatar da abin da ya sauƙaƙa na wannan aiki da an ka saba gudanarwa tsawon shekaru a wannan gida na marayu, a wannan cibiya, wannan gida wanda ka kula da sha'anin marayu, jin daɗin marayu, taimaka ma marayu gwargwadon iko. Allah ya haɗa mu a wannan shekara ta 1445 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan wata mai albarka domin wannan munasaba ta gabatar da wannan tallafi gwargwadon abin da ya sauƙaƙa ga marayu waɗanda an ka tantance. Kamar yadda an ka sani, duk sanda za a irin wannan aiki, tunda ana bin ƙa'ida, wanda an ka tantance, wanda ba a tantance ba, kada mutum ya wahalar da kan shi, zai zo ya yi ta zama, kila ba a kira shi ko kuma ba a ce ya zo ba ko ba a ce an tantance shi ba. Muna amfani da wannan dama mu ƙara kira ga bayin Allah waɗanda Allah ya hore ma su zo su duba su ga irin wannan aiki, su ga waɗannan mabukata, su ga waɗannan marayu da uwayensu waɗanda suna da buƙatar tallafi. Don girman Allah a kawo tallafi da agaji, sannan a kawo haƙoƙan Allah na zakka da kuma waƙafi a cikin wannan hukuma. Muna ƙara tabbatar ma 'yan uwa masu ba da zakka, yadda dukkan ba da zakkarka, za a raba zakkan nan bisa ga yadda shari'a ta ce, ba za a saba ma tsarin shari'ar Musulunci ba ko misƙala zarrati. Kada ma ka ba hukumar zakka zakka wai ka yi kokanton abin nan za a raba shi daidai ko ba daidai ba. In dai za mu zauna a matsayin abin da Allah ya sanar da mu, a matsayin nauyin da muka ɗauka da alhaki, mu ga cewa an tara zakka, wai a zo a raba ta ba da shari'a ta ce ba, to da ba mu da amfani, da kuma karatunmu bai da amfani. Kuma duk abin da mutum zai, in an ce ba bisa ga addini zai gudanar da shi ba, wallahi da saukar shi ya bari ya yi alheri gare shi. Don haka masu ba da zakka, ku ba wani kokanto ga wanda duk zai bayar. Da yawa wasu sai su ce suna ganin in an ba da zakkan nan ba daidai za a raba ba, son zuciya za a yi, ko kuma siyasa za a yi da zakka, ko menene. Wannan ba haka yake. Haka shi kuma waƙafi, yan uwa waɗanda suka ba da waƙufa, masu yan kwangila da aka karɓar wani abu gare su, da sauran bayan Allah masu ba da waƙafi, kun ga fa irin wannan waƙafi ne da kuka bayarwa, ƙarƙashin shi ne aka irin wannan tallafi.
Jama'a, a dibi waɗannan mabukata, a dibi waɗannan marayu, ɗiba an kai ran yanki shi inda za a samu a ci gaba da samun wannan tallafi, insha Allah ita wannan hukuma gwargwadon ƙoƙarinta da za ta shahe ma marayu da yawa hawaye ko yanzu, falillahi alhamdu wal minna. Don haka mu abin da muka cewa, Allah saka maku da mafifici alkhairi. Mai girma gwamna, wanda wannan hukuma take ƙarƙashin shi, wanda kuma shine uban marayu, shine jagoran marayu da kowa da kowa a cikin ƙasar nan gaba ɗaya, wanda Allah zai tambaye shi. Shi yasa ran nan da sannan ina yi ma alƙalin alƙalan alƙalai addu'a, shi gwamna, dan ba alƙalai ɗaya za a tambayi gwamna ba, da duk sauran talakawa. Duk marayun ga ɗiyan gwamna ne, duk marayun da a jihar Zamfara gaba ɗaya ɗiya ne na mai girma gwamna. To kaga wannan babban aiki ne na alkhairi, wannan aiki ne fadanci ga Allah ɗaya da irin wannan haɗuwa yana sa Allah ya karɓa mana buƙatocinmu, yana sa Allah ya ba mu aminci da zaman lafiya. To bisa ga wannan ya muna kira ga musamman shi mai girma gwamna ya ƙara diba wannan aiki na wannan hukuma, sauran jami'an gwamnati, sannan da sauran al'umma baki ɗaya, da waɗanda za su gani, waɗanda za a tura ma su gani. Wannan aiki yana daga cikin ayyukan wannan hukuma, kuma kullum abin da ya shafi ba da tallafi da taimakawa marasa lahiya, taimako iri-iri ana na ana yi. Sannan a taya mu addu'a, Allah ya amfani da wannan dama ya kawo mana da tsanance-tsanance da tashin hankali da fitunoni waɗanda ake cikinsu a wannan jiha da jihohinmu baki ɗaya. Allah ya sama waɗannan marayu albarka, uwayen marayu Allah ƙara masu hankuri bisa ga nauyin da suka ɗauka da wahalar da suke a kanta na kulawa da marayunsu. Allah ya mana muwafaqa. Wassalamu alaikum.
Girma ciyaman, babban malamin Sheikh Muhammad Kanoma, masu girma membobi na wannan hukuma ta zakka da waƙafi, iyayenmu, iyayen waɗannan marayu masu albarka, assalamu alaikum. Sauran 'yan jarida, na muku fata irin ta alkhairi, sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga ya kun ga yadda yake. Kowane maraya za a bashi wannan envelope ɗin, akwai kuɗi ciki wanda yake su ne kuɗin ɗinki da kuma kuɗin cefane. Za a ba da masara, mace za a ba ta tare da turmin atamfa, namiji kuma za a ba shi tare da shadda da za a ɗauka mashi ya je masallacin idi insha Allah. Fatanmu da ku shine waɗanda suke ba da wannan gudunmuwa da ake tarawa tsakanin 'yan gaya, kun ga yadda yake. Kowane maraya za a ba shi wannan envelope ɗin, akwai kuɗi ciki wanda yake su ne kuɗin ɗinki da kuma kuɗin cefane. Za a ba da masara, mace za a ba ta tare da turmin atamfa, namiji kuma za a ba shi tare da shadda da za a ɗauka mashi ya je masallacin idi insha Allah. Fatanmu da ku shine waɗanda suke ba da wannan gudunmuwa da ake tarawa tsakanin 'yan kasuwa da ma'aikata da 'yan kwangila, ita kanta gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin wannan gwamna namu Dr. Dauda Lawal, ku yi mana addu'a, ku yi ma gwamnatin Zamfara addu'a, ku yi mana addu'a kan wannan musiba da ake cikinta, wanda yake addu'a ku karɓaɓɓa ce. Da fatar cewa za a ci gaba da yin wannan gudunmuwa da ake bayarwa kowane lokaci, kuma Allah zai yaye mana wannan musibu da muke fama da shi. Ibadunmu da muke yi cikin wannan wata na Ramadana, Allah ya karɓe su. Wannan sadakoki da aka bayar, waɗanda suka ba da su, Allah ya ƙara musu arziki. Gwamnati da ta yi tsaye cewa lalle dole sai an zo an yi wannan abun, Allah ka zaunar da ita lafiya. Allah ka ƙara buɗe ma gwamnati hanyoyin da za ta taimaka ma al'umma ga baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Suleiman, ga Hafiz Suleiman nan. Hafiz Suleiman. Ga Hafiz Suleiman nan maraya, za a ba shi yadi 5 na shadda da kuɗi a cikin envelope da kuma masara. Sai Yusuf Salisu. Yusuf Salisu.
Za ka je can ka anshi haji.
Za ka je can ka anshi.
Can.
Za ka je can. Rike.
Rike envelope. Ina
Ina wanda suke tare? Ina za ku je can ku anshi masara.
Ke aya ce, riƙe envelope ɗin ka kawo.
Ya ce
Na shi ya ce sai ya tashi haji. Ka ce ka nuna wanga. Can wurin haji.
Ka riƙe wanga sai a baka masara. Sai Yusufa.
Ya tafi ta yayi.
Ga Yusuf Salisu nan, maraya ne ɗan ƙarami, kuma shi ma duk da ƙanƙanta shi za a ba shi yadi 5 na shadda da kuɗi a cikin envelope da masara.
Ka sa mai ko. Ina Yusufa? Ga nan, ga nan ka wuce. Number 190.
190. Wata. Wata. An sanin katin. Sai an sanin katin.
Ba ai sanin ba.
An sanin.
Nan sai
Idi Ali. Idi Ali.
Ka tai can wurin an san masa.
Nawa ne nan?
Sai Sama'ila Lawal.
1364. 1364. Jamilu Lawal. Ina Jamilu?
A'a, Abdullahi ne.
Wanda wani da ka kira? Sama'ila, ina Sama'ila Lawal? Sama'ila Lawal.
Sama'ila Lawal.
Okay. 1080.
1080 ne. Wanda ka bayar.
Nan ga list.
Gamis ne Sama'ila.
Sama'ila.
Jamila Abdullahi ita ce. Ko Jamilu. Jamilu Lawali. Ismail Lawali. 1080.
Ina Isma'ila Lawali? Ana kana yanzu.
Ismail Lawali ko?
Sai Hassana.
Hassana Abdulrahman. Hassana Abdulrahman. 1200.
Katin wanga. Sama'ila Lawali.
Ah, ba ba shi ba.
Sama'ila Lawali. Sama'ila Lawali. Kai wannan naka.
Hassana Abdulrahman. Namba ta 1200. 1200. 1200. Hassana Abdulrahman.
1200. Can.
Katin.
Nawa ne katin?
Tsaya, tsaya.
1133. 1133. Safiya Abdulrahman Mumin. 1133. 1133. 1133. 1133. Safiya Abdulmumin. 867. Maryam Aminu. Maryam Aminu. 867. 867.
Farko yadin shadda da kuɗin ɗinki da ma na.
Cefane har da ma masara wadda za su je domin yin abinci, wanda ita wannan hukuma da kuma gwamnatin jiha suka
Ina maga ina Mama Maryam? Ina ke ce? To ɗan taho nan.
Ina yan fulan? To gwadi wannan nawa ne?
1320.
1320.
Eh, 1320.
Anisa.
1320.
Ina Anisa?
Lokaci muna a nan hukumar karɓar zakka da waƙafi ta jihar Zamfara, inda wannan hukuma a yau ta ƙaddamar da ba marayu kayayyaki na abinci da sauran kayayyaki da ke ba su a duk lokaci zuwa lokaci, musamman a wannan lokaci mai alfarma na watan Ramadan. Mai girma shugaban hukumar karɓar zakka da waƙafi ta jihar Zamfara, Malam Ahmad Ibn Umar Kano Abu Abdullah, shine shugaban wannan hukuma. A daidai lokaci, malam, kun ƙaddamar, mai ƙara haske za a yi ma al'umma?
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Ƙarin hasken da dai za mu yi ma al'umma, marayun ga dai suna nan, kuma buƙatar nan tasu sananna ce. Ga sunan wanda duk ya shigo ya gani, kuma ga sunan an tantance bisa ga ƙa'ida, bisa ga tsari. To abinda za mu ƙara kira ga al'umma, ƙara taimakawa da tallafawa. Wannan gida gidan marayu ne, gidan kulawa da marayu da jin daɗinsu da taimaka musu. Ana da buƙatar ko ba irin wannan na shekara da shekara ba, duk sadda maraya ya zo akwai gwargwadon abin da za a yi mashi. Kuma wannan gida shi ya tsaye akan haka harkar lahiyar marayu da kuma irin ɗawainiyoyin da aka ɗauka yau da kullun. To duk wannan ba za a ci nasara ba idan ba a samu tallafi ba. To muna ƙara kira ga al'umma su tallafa, su taimaka wajen ba da zakkarsu da waƙafi. Ita zakka dai an riga an san magana yadda aka rabonta. Ita zakka ba maganan maraya ba, maganar waɗannan takwas, jinsin nan takwas da Allah ya ce a ba da zakka. Shi ko waƙafi, kana da ikon ka zo ka yi waƙafi gidan ka ce marayu kaka so a ba. Haka kuma yanzu bayan Allah waɗanda aka ɗauka, waɗanda aka samun wani abu daga gare su, 'yan kwangila da ma'aikata da waɗanda suke taimakawa, duk wanda ya ga irin haka da jin daɗin da wannan suka yi, watan zai farin ciki. Na tabbatar da mai daraja gwamna in ya ga haka da kuma irin yadda yaran nan marayun nan suka karɓa abin nan cikin murna da jin daɗi da addu'a, to shi ma zai ƙara jin daɗi kuma zai ƙara tashi tsaye wajen ganin cewa an taimaka ga wannan gida da wannan tafiya wanda aka yi irin haka a tantance a tabbatar ma an ba maraya.
Akramakallah, akwai wani yaro ɗan kimanin shekaru 2 da wata 5 kila. Ya kaka gani, wani irin sako wannan yaro yake ɗauke da shi zuwa ga sauran uwaye, musamman masu iyaye?
Yawwa, to wani sako shi harkar maraici. Ba zan manta ba tun tsawon lokaci wata rana da an kai wannan biki nan cewa yan uwa, maraici da aka gani yanzu mun gane su ga sunan marayu, mu yanzu ga munan matsayin muna da 'ya'ya. To maraici yau kana wayuwar gari ga ka, gobe ɗiyanka sun koma marayu. Sannan shi maraici ba gidan wane ba ne ko jama'ar wane, a'a, kowane gida maraici na iya fadawa. To wanda duk ya tausasa, Allah ya tausasa mishi. Kaga yanzu irin waɗannan ƙanana, kaga abin da aka ba su na ɓangaren ɗan ƙaramin yaro ne, amma an ba shi shadda misali yadi 5, kaga har wasu su samu daga cikin gidan. Haka kuma ɓangaren 'yan mata, wata zaka ga ƙarama ce. To dukkan mutanen nan in ba mai buƙata ba, ba mai tasowa ya zo ya yi ta billahi, ya zo ya yi an tantance, kuma yau ga su sun zo ana ba su. To abinda muka dai ƙara kira al'umma su dibi irin wannan ne, kuma don Allah a taimaka a tallafa don a samu a ci gaba da gudanar da irin wannan.
Dama wannan ɗawainiya da ake yi, kamar yadda ku 'yan jarida kuka sani, duk shekara ana gabatar da wannan gudunmuwa ga marayun jihar Zamfara. Ita hukumar zakka maraya 40,000 ta yi rijista, kuma tana ɗauke da nauyinsu tsawon shekara 4. Wannan ita ce shekara ta huɗu. Kuma wannan marayu za mu iya kai mu ga cewa in ma ba mu ba su gaba ɗaya ba, za mu ba da abin da Allah ya hukunta cewa mu ba, insha Allah.
Menene sakonka ga al'ummar jihar Zamfara abin da ya shahi ita zakka da waƙafi?
To saƙona kamar kiran da malam ya yi ne, kamar kuma kiran da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ne wajen taimaka ma dukkan wani gajiyayye. Sadda ka ci abincin ka kan rage, akwai wanda yake buƙata. Sadda ka yi wata mu'amala ta duniya da kuɗi kan rage su, akwai wanda yake da buƙata. Duk abin da ka yi na duniya, kasancewa wannan gida gida ne wanda yake hukuma ta gina shi, ta tanade shi saboda a taimaka ma al'umma, kuma sun san da gidan.
Dare da rana suna tasowa su zo wannan wuri. Da haka muna kira ga al'umma su kalli waɗannan bayan Allah, su kawo gudunmuwa a basu ta zakka, su kawo waƙafi a ba waɗannan bayan Allah don su ma su samu su yi wannan wata azumi na wannan watan Ramadana cikin walwala da kuma samun abin da za su ci abinci su yi buɗe baki.
Mai girma sakatare, me ya jawo hankalinku na cewa yanzu haka za ku tallafa ma wanda ke fama da rashin sassan jiki, musamman na masu hannu da sauran makama da irin haka? Me ya jawo hankalin ita wannan hukumar dangane da wannan aiki?
Dama ita wannan hukumar zakka da wakafi tana nan tana tunani, tana hango abubuwan da ya kamata ta yi ire-iren waɗannan na wanda baya da hannu a taimaka mashi, wanda baya da kafa a taimaka mashi. Wannan dai ana yi ne saboda a san cewa wannan gida gida ne wanda yake duk wani mabukaci ko buƙata kuma kowace iri ce zai iya taso wannan gida. Wannan shi ya jawo hankalin.
To, muna godiya.
Bara'atu.
Bara'atuwa.
Suleiman.
Daga wane?
Yan Ɗorayi.
Daga Yan Ɗorayi. Ya kika ji da aka baki tallafi?
Wallahi na ji daɗi, na yi murna. Allah ya saka da alheri. Allah ya rufa asiri. Mun gode, mun gode, Allah ya taimaka.
Kuma ya saƙonki ga 'yan uwanki marayu?
To, saƙona da su taimaka su ma mai girma gwamna addu'a. Allah ya kare shi daga maƙiya. Allah ya bashi abin da yake so duniya da lahira. Mun gode sosai sosai.
To, muna godiya, Bara'atu. Khalid Ahmad, to ya zaka ji da wannan tallafi da gwamnatin jiha ta baka?
Gaskiya mun ji daɗi ba kaɗan ba.
To wani sako
Allah ya saka da alheri.
To wani sako gare ka ga 'yan uwanka marayu?
Su ne su mai da hankali, su kula da kansu, su ƙara kuma su ƙara addu'a akan mai girma gwamna ma da kowa da kowa, manyan manyan shugabanni.
To, muna godiya.